Cikakken jawabi kenan daga kwamitin Shura game da ƙadiyar Sheikh Lawal Abubakar Triumph, inda aka tsaya da ma halin da ake ciki a yanzu, da ma jan hankalin malaman da ke wajen Kano game da tsoma baki akan wannan kadiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Makasudin wannan press conference shine don mu sanar da al'umma cewa Shura zaman da ta yi ta kafa kuma subcommittee bayan ta karɓi report na kwamitin da ya tantance da'awar da kuma counter da'awa da aka yi. A bayan ya tantance, ya kawo wa gida, gida ya tattauna ya kuma karɓa. Kuma basically an tsaya akan matsaloli guda huɗu wanda an sha faɗar su, ba sai an ta maimaita su ba. A wannan zama kuma aka kafa wani kwamitin wanda shi mai girma Wazirin Kano yake wa chairman. Akwai mutane a ciki kamar su Malam Abba Koki, Malam Abdullahi Uwais, Abubakar Kandahar, akwai Barista Nuraini, akwai Barista Habib Ɗan Almajiri, akwai Professor Ibrahim Mu'azzam Mai Bushra da a cikin kwamitin. Muna sanar da jama'a cewa wannan kwamiti yana iyaka ƙoƙarinsa, ya zauna, tunda harka ce ta ilimi wanda mai girma gwamna ya turo, wanda kuma waɗanda aka zaɓa ɗin ahalin abin ne. To ana tsefewa, ana kuma yin bayani na ilimi akan waɗannan matsalolin. Saboda haka muna gaya wa al'umma cewa wannan kwamiti zai duk abin da zai na tsakaninsa da Allah, tunda muna girma addinin muke duba, kuma muna duba da zaman lafiyar jiha. Shi yasa muka ga kwamiti ya umarce ni cewa in zo in ba wa al'umma bayani cewa ana ci gaba da tsefe wannan, kuma malamai suna nazari mai zurfi akan wannan matsalolin, wanda kuma in an gama ne aka kawo report, shi kuma Malam Lawan zai zo a gaban wannan kwamiti a gaya masa ga da'awar da ake ciki, kuma shi kuma ya faɗi kariyarsa. To daga nan kuma kwamiti zai ba da rahoto, wanda kuma shine za a kawo main kwamiti, wanda shine za a tura mai girma gwamna akan shawarar da kwamiti ya yanke. Wannan shine ƙarin bayani. Sai kira da mutane, kwamiti ya lura da yawan maganganu da ake yi akan wannan matsala, da masu ilimin da ma marasa ilimin. Ya kamata mutane su fahimci wannan matsala ce wacce take buƙatar ilimi mai zurfi. Amma duk wanda yake, musamman malaman da suke a wajen Kano, muna kiransu da su duba Allah a dakatar da maganganu akan wannan matsala. Mu so muke a zauna lafiya, so muke mu yi abin da zai fidda ƙimar wannan ɗumbin malamai da aka yi, ya fidda ƙimar gwamnati, ya fidda ƙimar addinin ita kanta. Kuma ina kira da malamai cewa su duba Allah, duk abin da za mu yi mu tabbatar cewa sai Allah kuma ya tambaye mu akan abin da muka yi. Mai girma gwamna ya ce in sake jaddadawa cewa yana kira wannan harka babu siyasa a cikinta. Bayan babu siyasa, ba zancen ɓangaranci. Kuma ya ce in tunatar da mu wato faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki da yake cewa: "A ta'amuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun." To wannan mu aka gaya wa mu 'yan shura mu riƙe wannan ayar ta aiki akan wannan abun. So kuma ina fatan Allah Ubangiji ya ba Kano zaman lafiya, Allah ya taimaki wannan gwamnati, Allah ya taimaki addinin Musulunci da Musulmai a duk inda suke. Jama'a, assalamu alaikum.
Ya, tambaya shine, tsawon wani lokaci wannan kwamiti zai kai yana abin nan kafin a kai ga shi kiran malam?
Okay,
Because mutane sun ɗagu su ga cewa malam ya zo an warware matsalar, an ci gaba da zama lafiya.
Ba zai ɗau lokaci ba, tabbas.
To, girma sakatare, kana cikin mamba na wannan kwamiti.
Kuma zaman da muka yi a baya ka ce akwai fayafaye na bidiyo wanda ku ɗan kwamiti kuka yi nazari.
A'a, kwamitin da ya tantance da'awar da counter da'awa shine suka duba, kuma shi suka kawo mana. Based on wannan ne aka kafa kuma wannan kwamitin.
To, shi wannan bidiyon da aka duba, an samu kalaman da ake zargin sa da shi cewa ya yi ɓatanci ga manzo, ko menene matsalolin bidiyo?
Ai magana ce ta fahimta. Masu korewa sun ce su bai yi ɓatanci ba, masu da'awa kuma sun ce ya yi ɓatanci. To ai magana matsala ce ta fiƙihu, saboda haka shi za a duba. Shi yasa na ce da kai wannan matsalar tana buƙatar nazari, da waɗanda suke korewa ai za su zo da hujjojinsu, waɗanda suke tabbatarwa su ma za su zo da hujjojinsu. To kwamiti zai duba waɗannan hujjojin, based on wannan hujjojin ne da za a ba gwamnati shawara.
To, daga ƙarshe, idan misali malam ya zo gaban kwamiti, za a bar shi da ɓangarori na malamai ne wanda za su yi mai tambayoyi kamar yadda aka yi a baya, ko a'a, shi wannan shura kwamiti shi ne zai sa shi a gaba ya mai tambayoyi, a yi muƙabala da shi?
To, yanzu dai an fidda ƙa'idoji na zama wanda kwamiti bai bani damar cewa in faɗi ga ƙa'idojin nan ba, amma an fito da ƙa'idoji na zama yadda ba zai zama akwai baragada a cikin fuskantar kwamitin da shi Malam Lawal Shu'aibu zai ba.